Adamu Bura Potiskum kenan, wanda har kullum muke zayyana shi da matashin ɗan siyasa na APC a jihar Yobe. Adamu Bura, mun kun biyu ba mu tattauna ba. Wannan karan ya jam'iyyar APC take dai a jihar Yobe, musamman ma shi shugaban jam'iyyar Muhammad Gadaka? Ya yanayin tafiyarsa? Don a watannin baya ko a bara na san har akwai wata takarda da aka so a tura nan helkwatar jam'iyya cewa ana neman a sauya shi. Shin zuwa yanzu ya lamura suke ne, tun da har yanzu shi ke kan kujera?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillah, mun su a shi Honorable Alhaji Muhammad Gadaka Bilget, wato shugaban jam'iyya na APC na jihar Yobe. A gaskiya yana tafiyar da jam'iyya yadda ya kamata, yana kuma gudanar da aikin jam'iyya yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Ina ga tun da aka dawo demokaradiyya 1999 zuwa wannan lokacin, man Nasiru, ba a taɓa shugaban jam'iyya mai capacity, mai quality irin Muhammad Gadaka ba. Saboda Muhammad Gadaka a matsayinsa na shugaban jam'iyya mutum ne, man Nasiru, wanda yake da dattaku, yake da haƙuri, yake da ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyya a jihar Yobe. Kuma duk abin da zai kawo ci gaba a jihar Yobe, zai kawo ci gaba a jam'iyyar APC, wannan shine babban burinsa. Yana shugaban jam'iyya a jihar Yobe, ba yana ya zo yana yi bane don neman abin duniya ko don kishin aljihunsa ko wani abu. Dama mutum ne attajiri, ɗan kasuwa, wanda ina ga abubuwan da shi Muhammad Gadaka yake a jihar Yobe, 'yan siyasa wanda zaɓaɓɓu ne ma ko suke da manyan kujeru, ba na tunanin, man Nasiru, za su iya yin abin da yake yi. Saboda in ban manta ba, man Nasiru, kamar yadda kai magana an taɓa rubuta takarda ko wani abu, wannan dama shi siyasa koyaushe an kana yi duk abin da kake, dole akwai wasu wanda za su ce ma ba su yarda da wannan tsarin ba, ko don biyan bukatunsu ba su samu ba. Duka yana iya faruwa, man Nasiru. Amma dai in aka zo maganan gaskiya, Muhammad Gadaka in ana live party cewa ma kamata a ce ya zama. Saboda Muhammad Gadaka yana ɗaya daga cikin shugaban jam'iyya wanda daga ₦1 zuwa miliyan 10, man Nasiru, yana iya tarewa mai girma gwamna ba tare da sai ya ji ba, ba ya yi kuma dan ya ji ba. So wannan damammaki ne kullum da mai girma gwamna yake bashi, saboda yanda ya yarda da amanarsa, yanda ya yarda da yanda yake gudanar da jam'iyya, da irin ci gaba da aka samu daga hawansa, daga lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban jam'iyya har zuwa wannan lokacin. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa mai girma gwamna wajen ƙarfin gwiwa da dama da yake bashi a matsayinsa na shugaban jam'iyya, kuma yake da libarin duk abin da ya kamata 100%. Ko a sallar nan da ya gabata, man Nasu, Muhammad Gadaka ya raba over 60 miliyan a mutane a jihar Yobe don su abin yanka. Kuma babu wanda ya isa ya ce Muhammad Gadaka ya taɓa masa ƙarya ko ya taɓa yaudararsa ko ya taɓa wulaƙanta shi. Ba shi da wannan halin samsam. Shi yasa kullum muke ƙara masa ƙarfin gwiwa, muke kuma ƙara masa, muke ci gaba da taya shi da addu'a wajen yadda yake gudanar da aikin jam'iyya a jihar Yobe. Shi kansa mai girma gwamna ya san wannan, shi su kansa 'ya'yan jam'iyya sun san wannan, shugabanni sun san wannan, kuma 100%, 90% na mutanen Yobe, man Nasiru, suna tare da Muhammad Gadaka 100%. So bayan da za a yi maka yi tunanin cire ko ka ce za ka je ka rubuta wani abu a kan shi Muhammad Gadaka, ko yana abin da bai dace ba ko akwai wani matsala. Ba matsala sam sam. Duk abin da ya kamata yi, Muhammad Gadaka yana yi, yana ci gaba da yi, kuma zai ci gaba da yi, man Nasiru.
Yawwa, Adamu Bura Potiskum, wannan kenan, wato ya nuna dai gamsuwa daga ɓangaren masu ra'ayi irin naka kan shi Muhammad Gadaka.
A man Nasiru, ba ma masu ra'ayi irin na ba ma, masu ra'ayi na jihar Yobe gaba ɗaya wanda suke jam'iyyar APC, 'ya'yan jam'iyyar APC 100% muna tare da Muhammad Gadaka 100%. Za mu ci gaba da mara masa baya a matsayin shugaban jam'iyya, saboda duk abin da ya kamata ɗan adam ya yi, Muhammad Gadaka yana yi. Duk abin da ya kamata A matsayinsa na shugaba na jam'iyya don haɗa kan 'ya'yan jam'iyya a samu ci gaba yana yi 100%.
Yawwa, to Adamu Bura, mu koma kan shi gwamna Mai Mala Buni, wanda Allah ya dawo da shi zaɓe karo na biyu, wa'adi na biyu kenan. Har an samu shekara ɗaya. Da can farkon gwamnatinsa akwai waɗanda suke zarginsa, ko in ce suke sukarsa da cewa bai fiye zama a jihar ba. Shin wannan abun, ko da yake na daina jin ana wannan maganar, yaya me za ka ce kan gwamnatin Mai Mala Buni a taƙaice zuwa yanzu?
To alhamdulillah, a kamar yadda ka faɗa mana Nasiru, ka ce a baya kana jin wasu suna suka akan baya zama, amma yanzu kuma ka daina ma jin irin wannan magana. So wannan ya nuna wa duniya cewa dama wasu tsirararru ne da ake amfani da su wajen ɓata mai girma gwamna suna, don suna buƙatar maybe ko za su tsaya takara ko za su nemi kujerar mai girma gwamna, ko sai sun bi taka sun ɓata shi, shi ne zai sa su yi takara ko su nemi kujerar. Ni dai abin da na sani man Nasiru, mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya yi aikin a jihar Yobe, birni da ƙauye, lungu da saƙo, ba inda alkhairi mai girma gwamna Mai Mala Buni bai shiga ba. Mai Mala Buni ya yi aiki yadda ya kamata a jihar Yobe, an samu ci gaba a mulkinsa, an samu nasara a mulkinsa, kuma ana ci gaba da samun nasara a mulkinsa. Ayyuka da alƙawura da ya ɗauka ba wanda mai girma gwamna bai cika a jihar Yobe ba. Kuma kullum burin zaman Nasiru, ya za a yi a samu ci gaba a jihar Yobe, ya za a yi talakawan jihar Yobe su zama suna tare da farin ciki, ya zama kullum suna jin daɗin mulkinsa, suna jin daɗin yadda yake tafiyar da mulkinsa a jihar Yobe. 100% mai girma gwamna Mai Mala Buni ya yi abin a zo a gani, ya yi abin a zo a yaba masa. Tarihi ba zai manta da mai girma gwamna ba har abada da irin ayyukan da ya yi a jihar Yobe a matsayinsa na gwamna, wanda yanzu yana wa'adinsa na biyu. Kuma yanzu haka magana da yake gaya ma Nasiru, ko ran Asabar mai zuwa ɗinnan mai girma shugaban ƙasa zai zo jihar Yobe don buɗe su katafaran ayyuka a jihar Yobe, da kuma yanda za a inganta harkar noma da irin traktoci da aka so a jihar Yobe da kayan noma. Wannan mai girma shugaban ƙasa ne zai zo buɗe wannan ranar Asabar. Za a rarraba wa talakawa, babu maganin PDP ko APC. Ya ce yana son abubuwan ya shiga grassroots, ya shiga hannun talakawa a jihar Yobe. Dukkan wani talaka manomi ya zama ya saya benefit, ya samu wannan abubuwan da za a raba na harkar noma ranar Asabar, wanda mai girma shugaban ƙasa shi zai zo buɗe wannan da kuma wasu ayyuka da aka yi a jihar Yobe.
Adamu Bura Potiskum, wannan da ya nuna gwamnati na tafiya a bisa tabaranku, ba wata matsala da ake fuskanta.
A gaskiya mai girma gwamna yana tafiyar da gwamnati yadda ya kamata man Nasiru. Wallahi ina mai tabbatar maka a kaf Najeriya ina ganin ba a yi gwamna mai haƙuri mai girma gwamna Mai Mala Buni ba. Mai Mala Buni man Nasiru, a gwamnonin Najeriya wallahi ɗan aljanna ne Mai Mala Buni, saboda irin haƙuri da Allah ya masa. Wannan shine dalilin da ya sa kullum muke mara masa baya, kullum muke masa addu'a, saboda yana da manufofi mai kyau, yana da tsarika mai kyau, yana son kuma ya ga ɗan talaka da 'ya'yansa sun zama daidai. Babu ɗan talaka yana wani ɓangare, 'ya'yansa suna wani ɓangare. In ka shigo Yobe man Nasiru, 'ya'yansa suna na Damaturu, ba inda suke zuwa, suna karatunsu a nan. To kaga ai man Nasiru, duk wanda a matsayinsa na shugaba, especially gwamna, ya bar 'ya'yansa tare da 'ya'yan talakawa, ai babu shugabanci da ya wuce wannan. Wannan ya nuna babu son kai a gunsa, babu san rai a gunsa, 'ya'yan talakawa da 'ya'yansa duka ɗaya ne. Kuma dukkan al'ummar jihar Yobe babu ruwansa da wariya ko ƙabilanci ko mugunta ko wani abu wanda ya kamata a ce yana yi baya yi. Duk abin da ya kamata a ce yana yi, yana yi. Sai dai ka san wannan su da shi a kodayaushe an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Babban matsalar abin da yake faruwa man Nasiru shine makarrabansa ko kuma ce fadawansa su ne babban matsalolin mai girma gwamna Mai Mala Buni. In banda Allah yana duba zuciyarsa, Wallahi man Nasiru, da irin abubuwan da za su jawo, Allah ne kaɗai ya sani. Ko da ya zama gwamna zuwa yanzu, man Nasiru, daga 1900 ai 2019 zuwa wannan lokacin da ya zama gwamna zuwa wannan lokacin, mutanen da suke ƙarƙashinsa dukkan damammaki, dukkan abin da ya kamata ya musu ya musu. Iyayensu duniya suka kawo su, amma ba su musu abin da mai girma gwamna Mai Mala Buni ya musu ba. Yawan ka gan man Nasiru, manyan kaddarori in ka gani za a ce maka na wane kaza ne. In ka ga babban kaddara a can, na wane kaza ne a cikinsu. Amma kuma Nasiru, suna iya fita su ce su ba sa samun komai a gun mai girma gwamna, amma shi ma ya san wannan, shi kansa mai girma gwamna ya san wannan, man Nasiru. Kuma ba kullum ba sa ƙoƙarin ya za a yi su tare masa abu, abun 500,000, miliyan 1, sai a ce sai an jira gwamna ko sai an kai wa gwamna. Katin aure wannan da za a biya ba da ko 500,000 ko miliyan 1 gudunmawa, sai an kai gun gwamna. Mutanen da suke kewaye da shi, man Nasiru, idan ka cire Hassan Shatima, Hassan Shatima shi ɗaya ne wanda na san ko me zai iya yi akan mai girma gwamna, ko duk abin da ya mallaka a duniya zai ƙare zai yi akan mai girma gwamna. Duk abin da zai taɓa mai girma gwamna, Hassan Shatima ba zai bari ba, zai tare. Ko menene zai taso na gudunmuwa, Hassan Shatima yana yi ba tare ma da sai ya jira ko an kawai mai girma gwamna ko mai girma gwamna ya sani ba. Wannan shine wanda na san 100% ya riƙe amana da mai girma gwamna, yana tafiya da mai girma gwamna bisa amana. Akwai wannan batu, akwai Bature Gwaneri, GM ne na Yorota. Akan Mai Mala Buni za ku iya mutuwa da shi, ba abin da shi ma ba zai iya.
Amma shi ma yana cikin fadawan gwamnan ne ko dai kawai ka kawo misalinsa ne?
Yana cikin fadawan gwamna.
Yana zuwa fadar gwamna, yana zama da gwamna, suna zantawa?
100% yana zuwa, suna zuwa 100% yana zama da gwamna. Tun 99 muke jam'iyya, tun daga APP har zuwa wannan lokacin muke siyasa tare da shi. GM ne na Yorota, man Nasiru. Ba duk abin da zai kawo ci gaba mai girma gwamna, man Nasiru zai tare. Duk abin da za a, duk wani abu da zai taɓa mutuncin mai girma gwamna, Bature Gwaneri ba zai bari ba. Ko sai dai ku mutu da shi in za ka taɓa mai girma gwamna Mai Mala Buni. Haka shi ma Hassan Shatima. Hassan Shatima ai ba ofis ba ne da shi, man Nasiru, amma za ka samu mutanen da ya siya musu gida ba adadi, motoci ba adadi, jari ba adadi, duk suna nan, man Nasiru. So irin wayannan su ne muke da tabbacin babu ranar da za su ci amanarsa, ba za su taɓa barin bayansa ba. Dole ne mu kira a shi mai girma gwamna, irin wayanda suke riƙe amana, suke ƙoƙarin tarewar abu, ya ci gaba da ƙara musu ƙarfin gwiwa. Akwai Zanna Dujuma, yaron gwamna ne, man Nasiru. Shi ma yanzu haka magana da yake gaya ma, akwai mutane da yawa da za ka samu ya siya musu gida, wasu mota, wasu mashin, wasu jari. Abin da ba zai iya yi da kansa ba, zai shiga gaba ya ga sai an yi. So kaga wannan, man Nasiru, su ne mutane da suke da amana, su ne mutanen da ko da gwamnati ko ba gwamnati ba za su bar bayan mai girma gwamna ba. Ai a fadawansa din, man Nasiru, ai wasu yaran wasu ne da suka samu dama suka shiga jikin mai girma gwamna, da suka shiga jikin mai girma gwamna suka miƙe ƙafa, masu gidansu na daɗin sai suka zubar da su. So kaga wannan shine rashin amana. To gobe idan mai girma gwamna ya bar gwamna, wani ya samu, in suna da damar da za su shiga gindin wannan mutane ne wanda inda iska ya kaɗa da wannan suke bi. To mai girma gwamnan ma ya zama baya da dama ko baya gwamnati, za su tsalle su bar bayansa su koma wani gefen. Wani zai iya shekara 2, wannan su bai ja da mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna ya rubuta wannan abin ya ajiye. In Allah ya ban mana tsawon rai, ya bana nisan kwana, Allah kai mu wannan lokacin, man Nasiru, mai girma gwamna zai ce na gaya mar wannan abin. In bai ga wannan abin ba kuma ya kira na makareci.
Shikenan. A Adamu Bura, ina jin wannan kenan. Akalla dai ka ambaci misalan wasu mutane waɗanda suka zama zakka wajenka, waɗanda kake ganin suna taka rawar gani a gwamnatin shi gwamna Mai Mala Buni.
To man Nasiru, bari gaya maka ji. Yanzu haka duk mutumin da yake da amfani, duk mutumin da yake da capacity, zai iya aiki a mai girma gwamna, ko zai kawo masa mutane, ko suna yana da mutane wanda kuma ba zai ci amanar gwamna ba. To shi irin wa'annan mutanen kirki, man Nasiru, za ka samu wasu fadawan da su suke haɗa baki da security ake blocking mutane kar ma su je kusa da mai girma gwamna.
Amma idan aka buga gangar siyasa, wa'annan mutanen su ne za su yi amfani. Su wa'annan ɗin da ma Nasiru 'yan tashi biya ne, mutane ne a 'yan siyasar jari hujja, mutane ne da suke tafiya kan interest. Amma yanzu na tabbacin mai girma gwamna yanzu ya sa bakin glass, ya sa bakin tabarau. Irin waɗannan mutanen yanzu wannan Nasiru, mai girma gwamna ba zai yarda da su ba. Kuma ina da tabbacin this time around duk wanda ya ba daidai ba, mai girma gwamna zai taka shi, zai bol da shi, dan ya nuna tun yanzu an fara ganin ka san ka ji tsoron mutumin da yake da haƙuri a ƙure shi man nasu. To dole ne duk da aka ƙure shi kuma in ya tashi yin abu, to sai mutum ya ji kamar yana injin nika.
Adamu Bura, bari mu rufe da wannan. A can baya akwai lokacin da ka kalubalanci shi sakataren gwamnati Baba Malam Wali, amma daga baya ka yi bincike ka ce ka gano cewa abubuwan da ka faɗa kansa ba haka ba ne. Ya yanzu har yanzu yana nan kana kan sabuwar bakar taka, ko in ce matsayinka na cewa yana tafiya daidai kan wannan mukami, ko kuma wancan tsohon zargin naka ya dawo?
A ina bayan abin nan 100% man Nasiru. A SSG shi Baba Malam Wali, wato sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati man Nasiru mutum ne wanda yake da amana, wanda shi kansa mai girma gwamna ya yarda da amanarsa. Saboda ko mai girma gwamna baya gari, idan sakataren gwamnati yana nan, Baba Malam Wali, mai girma gwamna yana jin sa kamar yana jihar Yobe, saboda yadda yake gudanar da ayyuka da yadda yake tara abubuwa a mai girma gwamna. Ai akwai ƙungiyoyi da yawa man Nasiru da zaka samu a jam'iyyance, da kuma individual mutane da zaka samu a gwamnatance, wanda mai girma sakataren gwamnati Alhaji Baba Malam Wali yake tarewa ba tare da sai gwamna ya ji ba ko sai ma an je kusa da gwamna ba. Yana nan yana ayyuka yadda ya kamata, yana gudanar da ayyuka akan tsari, kuma yana taimakon al'ummar jihar Yobe, yana taimakon talakawa. Man Nasiru, mutanen da Baba Malam Wali a matsayinsa na sakataren gwamnati yake ɗaukar nauyinsu, yake biya musu kuɗin makaranta 'ya'yan talakawa a jihar Yobe sun fi mutum 200. Wallahi ban Nasiru, wannan ni na yi bincike, wannan da ido na gani, amma sai ce ma shi baya so a sa a midiya ko wani ya gani, shi yana yi dan Allah ne. Babu kuma ran da zaka ce Baba Malam Wali zai ci, shi sakataren gwamnati zai ci amanar mai girma gwamna. Babu ranar kuma da za a same shi da rashin gaskiya ko rashin adalci ko rashin kyautatawa. Mutum ne dattijo, yana da dattaku yadda ya kamata, kuma yana gudanar, yana ce mai, yana aiki a mai girma gwamna tsakaninsa da Allah 100%, yana mara masa baya 100%, yana kullum burinsa a samu ci gaba a jihar Yobe da yadda ba za a manta da su ba a matsayin su na dattawa, a matsayin su na shugabanni. Haka shi ma mai girma shi a deputy gwamna Honorable Alhaji Idi Barde Gubana, shi ma koyaushe yana nan baya nisa, yana nan a kusa kusa, yana ganin talakawa, yana shiga cikin ƙananan mutane, yana taimakon ƙananan mutane yadda ya kamata. So wa'annan man Nasiru, in ka cire shi Honorable Alhaji Muhammad Gadaka Bilget, shi shugaban jam'iyya na APC, da shi Alhaji Baba Malam Wali sakataren gwamnati, da shi deputy gwamna, a dattawan nan dai mutum ukun nan man Nasiru su ne suke tara ko menene a mai girma gwamna, su ne suke iya yin komai akan mai girma gwamna, ko babu ran da za su bar bayansa, ko da gwamnati ko babu gwamnati, ba ran da za su ci amanarsa, ko da gwamnati ko babu gwamnati. Kawai mu dai burinmu muna kira da mai girma gwamna yanzu yanda ya sa fuska, ya sa bakin tabarau, ya yi amfani da wannan abun tun da ya san kowa. Duk wanda ya abun da ba daidai bai taka shi, duk wanda aka ba shi kujera yana ƙarerayin baya samun komai.
Adamu Bura, ka san takun gwamna ko in ya taka mutum?
A'a, to ai man Nasiru, me amfanin butulu, me amfanin mace amana? Ai amfanin butulu mace amana taka shi babu shi ne fa alkhairi yayi. Mai girma gwamna ya sa takalmin ƙarfe man Nasiru, in ya tashi takawan ma ya taka kai yanda mutum ba zai ƙara motsi ba. Ai an yi abu man Nasiru.
Adamu Bura Fatas, mun gode ƙwarai, wataƙila kada ka ƙara tsauri akan wannan ra'ayi, sai mun sake zantawa insha Allah.
To, na gode ƙwarai da gaske man Nasiru, muna addu'ar Allah ƙara haɗa kan shugabanninmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kuma ya kawo sauƙin rayuwa da ake ciki a wannan lokacin na fatara na yunwa da talauci.
Muna kira kuma da shugabanni su ci gaba da tausayawa, a taimaki talakawa wasu da su yau abin da za su ci yana fin ƙarfinsu. Alhamdulillah, mai girma gwamna yana yi, muna addu'ar, muna ba da shawara ya ninka, ya ƙare, ya ci gaba da yi, tunda dama shi mai tausayi ne kuma shi na talaka ne. To na gode ƙwarai da gaske man Nasiru.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.